A watan 12 an samu mace-mace na mutum kusan 600, sai gashi a wannan wata na ɗaya na shekarar 2022 an samu mutuwan jama'a a ƙasa 1,202 a kai, wanda kuma ya nuna an samu kusan kashi 50 kenan, karuwa na kusan kashi 50.
51.
To abin da wannan ya nuna shine matakan nan fa da ake ɗauka sai an ƙara inganta su. To a cikin shawarwarin da muka bayar da bibiyan da muka yi na ƙarshen shekara 2021 da kuma na watan 12, mun nuna yadda gibi da ake da shi tsakanin ita gwamnatin tarayya da wayannan da na jihohin nan 36 da birnin tarayya na Abuja yake kawo dama wayanda ke jawo matsalar tsaron suke amfani da shi. Har yanzu kundin tsarin dokar ƙasa ya bai ma gwamnatin tarayya ita ke da iko akan tsaro. To amma kuma yawancin matsalolin, kamar yadda muka nuna cikin rahoton, za a ga a jihohi suke faruwa. A jihohin ma a yankuna inda ba yawwa, sai arewacin Najeriya, sai kuma yankuna inda kusan babu iko na gwamnati a kai.
Arewacin Najeriya. Duba da gashi lamarin siyasa na ƙara karatowa, baka ganin rashin mai da hankali ga kan ita ƙasa baki ɗaya a ɗunguma a mai da hankali kan siyasa, baka ganin shine ke ƙara yawaitar waɗannan irin aikata laifuffuka da sauransu?
Idan aka ƙara tsunduma cikin ribibin siyasar, wannan na iya ƙaruwa saboda dalilai da yawa. Na farko, su kansu jami'an na gwamnati da 'yan siyasan hankalinsu na komawa kan siyasa. Abu na biyu, yadda siyasar take janye jami'an tsaro. In aka yi haka kuma ana barin gibi, da duk lokacin misali taro da za a yi na ƙasa da ƙasa na jam'iyya mai mulki, wato APC.
Mai mulki kamar Convention haka.
Yawwa, za a ga an janye jami'an tsaro daga wurare da yawa don su je su kawo bayar da kariya a wurin da ake wani. Wannan yakan bar gibi wanda su maharan suke amfani da shi. To haka kuma duk lokacin da 'yan siyasa suke tahiye-tahiye da yawa, za a ga da yake akwai jami'an tsaro da yawa da ke tattare da su. To wannan shi ma yana iya shafan yadda ake bayar da tsaro. To a taƙaice dai siyasa da nasaba sosai a karuwar matsalar tsaron da ake da shi.
Duba da 'yan ƙasa su abin yake shafa kai tsaye, wane mataki ya kamata su ɗauka domin kare kansu a matakin farko?
A taƙaice dai kowa ya ji a jikinsa gaskiya, har dai mu arewa. A watan 11 nan na shekara 2020 rahoton ya nuna cewa kusan kashi 80 na matsalar tsaro da suka faru a ƙasa a yankin arewa suka faru. Mace-macen da aka samu kusan kashi 90 a arewa. To mun ji a jikinmu, tunda yanzu siyasa za a shiga, duk wanda ya zo mana da niyyar wai a zaɓe shi, to mu tsaya mu tambaye shi ta yaya zai magance matsalar tsaron nan. Idan bai gamsar da mu ba ta gabatar da hanyoyi, to jiki.